Duk wanda ya ji an ce hijama, ƙaho ake magana, ana magana ƙaho. Wanga ƙaho da ka sani a sa a jawo jini, ina na zamani kuma ina na wanda ka sani na asali wanda an ga saba yi. Duk wanda kake so in ka zo, in na zamani kake so za a yi ma na zamani, in na ƙaho kake so na asalin kuma za a yi ma shi, Malam Nuhu. Amma a tau fahimta da na ƙaho da na zamani duk guda ne.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa, Nuhu Abubakar Damboa daga tashar Amhar TV. Malam Akarami Babangida, shugaban cibiyar Akarami Islamic Medicine Store, wanda ya bayani akan sha'anin ƙaho, wato hijama a zamanance.
Zan bayyana mana abubuwa masu yawa gwargwado iya sani wanda Allah ya babawa. Kamar yadda nake ma bayani har yau har kullum, ita dai lalura ta abin da ta shahi Habal Islamic Medicine Center, kaga abu ne mai asali kuma abu ne wanda an ka sani tun inda an ka hito, kuma abu ne wanda yadda nake ma bayani, ita dai Habal Islamic Medicine, Malam Nuhu, abubuwa ne mai tarihi kuma waɗanda suka samu asali tun daga lokutan da suka gabata. Kamar yadda nake ma bayani, muna da abubuwa daban-daban cikin wannan kamfani na Akarami Islamic Medicine Center. Kamar yadda ma bayani, ina yin hijama. So wannan hijama tana da asali, ta samu asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hijama abu ne wanda asali ba abin da hijama ba ta magani. Idan ciwon kai yana tsanani, yana sa zafi, kana jin ciwon kai ko yaushe, rabin ɓarin kai yana ciwo, idan ka zo wurin Akarami Islamic Medicine za a yi ma hijama kuma za a baka magani. Hijama abu ce wadda idan za ka shiga Google ko ka nemi tarihin hijama, za mu ce hijama tana da shekara kusan 1000 har da wani abu. So hijama tana da tarihi a cikin sunna, kuma hijama abu ce mai kyau wadda ina baka wanga misali, Malam Nuhu, hijama ɗaya ta kai idan kana da wannan matsala da ake ce ma HIV, to idan ana yi ma hijama duk bayan wata 3 ko bayan wata 6, Malam Nuhu, sai an biɗi wannan HIV ɗin, Malam Nuhu, an auna jininka babu shi. Saboda mi? Saboda hijama tana magance abubuwa da yawa, musamman ciwon ƙafafu, yawan ciwon jiki, yawan ciwon kai, yawan ciwon rabin kai, yawan ciwon wuya, yawan matsaloli da dama waɗanda da za a yi ma hijama a jaye ma wannan mataccen jinin da ke cikin jikinka, Malam Nuhu, da baka san iyakar lahiyar da za ta zo cikin jikinka ba. Saboda hijama asali gare ta, wanda duk ya san abin da muna na zamani, a zamanci ana kiranta hijama, a gargajiyance inda an ga santa ƙaho an ka sani. Duk wanda ya ji an ce hijama, ƙaho ake magana, ana magana ƙaho. Wanga ƙaho da ka sani a sa a jawo jini a zaman, ina na zamani kuma ina na wanda ka sani na asali wanda an ga saba yi. Duk wanda kake so in ka zo, in na zamani kake so za a yi ma na zamani, in na ƙaho kake so na asalin kuma za a yi ma shi, Malam Nuhu. Amma a tau fahimta da na ƙaho da na zamani duk guda ne, dama muradi a jawo ne. So akwai mataccen jini wanda ke gurɓata ka kokowa da jininka wanda Allah yayye. Wannan mataccen jini yana faɗa da jininka wanda adda lahiya. Malam Nuhu, ina baka misali kamar irin magununnukan da muke ci yanzu, da wasu zaka ga wani magi, Malam Nuhu, baka ko san wani iri na ba, baka san da mi an kai wannan magi ba. Banda akwai maguna idan za a lisa ma kala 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 ta magi, wallahi Malam Nuhu, sai a kai sahiba a lisa ma ƙarshen magunan da akwai bana waɗanda ake cewa ana aiki da su. Zaka ga yanzu mace da inda an ka hito, Malam Nuhu, in mace za ta yi miya da don batso da gishiri shi an ka sani shi ke gyara miya, su ne lafiya. Malam Nuhu, duk waɗannan abubuwa zamani ya zo an basu. Malam Nuhu, babu gidan da aka tuwon dussa yanzu, Malam Nuhu. Babu gidan da za a ɗauki ƙasari wannan da aka wankewa mai dallaki a sha, babu wannan gida. Saboda me? Saboda an ɗauki wannan kamar ƙauyanci ne, gidadanci ne. Abu ne kuma mai ba da lahiya ga garkuwar jikin ɗan adam. Abu ne duk wanda ke ci ne in ka gama jiki da shi, Malam Nuhu, zaka ji akwai bambanci. Cisuwar wannan lokaci da cisuwar yanzu, Malam Nuhu, akwai bambanci. So mun yi sake ga wasu abubuwa, an ci mu da yaƙi. So yana da kyau wanda adda matsala ta tsagen ciwon kai na tsage, Malam Nuhu, ya zo ya gwada hijama. Wanda wuya na ciwo, an yi an yi, Malam Nuhu, ya zo ya gwada hijama. Wanda kugu na ciwo, in san ya to kunkuru kaji yana ciwo ko ka ji kahu na ciwo, Malam Nuhu, ya gwada hijama. So Malam Nuhu, ina ma bayani matsayin hijama da girman da aga hijama da nasarar da aga hijama da kuma idan an yi ta lahiyar da ake samu. Ana son duk musulmi a ce cikin wata 6 Ma'ana yana yin hijama ko da so guda, saboda sunna ta manzon Allah, ana yin ta duk bayan wata 6, kuma tana da kyau ga kowane irin mutanen da inda an kaito ba a san ciwon suga ba, ba a san diabetes ba, a san hawan jini ba, ba wasu cututtuka da ke faruwa a cikin jikai kanmu yanzu, Malam Nuhu, wannan lokaci ba a san da su ba. Zaka ga tsoho ya shekara 100 lahiya lau, bai san abin da a ciwon suga ba. Malam Nuhu, yanzu baka shekara 50 zuwa 55, Malam Nuhu, sai ka ji da ka zo asibiti abin da za a ce ma kana da diabetes, kana da hypertension. Da za ka gwada yin wannan hijama, Malam Nuhu, za ka ji dama, kuma za ka ga garkuwar jikinka, lahiyar jikinka tana karuwa, Malam Nuhu. So wannan ita ce hijama. Kuma idan mutum yana son ya gwada, ana yin hijama ta zamani, ana yin hijama ta wancan lokaci. Malam Nuhu, wanda ke son ya koyi hijama, ƙofa a buɗe take. Dama kamar yadda Allah ya ce, ina kullun gaya ma, fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamuna. Idan ba ku da sani ga abu, ku zo ku nemi waɗanda sun ka sani, za su sanar da ku. Abinda baka da sani gare shi, hijama tana da ƙa'idodin inda ake yin ta. Ba ko ina a jikin mutum ake hijama ba, akwai inda an kai son a yi hijama. Kaga a kai akwai wuraren da ake hijama cikin kai, a goshi akwai wuraren da ake hijama, nan bayan wuya akwai inda ake hijama, gabai akwai inda ake hijama. Malam Nuhu, ba ko ina na mutum ake tsagawa a masa hijama ba. Hijama tana da wuraren da ake son a yi ta, kuma idan aka yi ta za a ga sauƙi, za a ga waraka. Wanda ke son ya koya, ƙofa a buɗe take. In ta zamani, in ta wancan lokaci kake so, insha Allah za a koya ma ba tare da ɓata lokaci ba, kuma da yadda Allah za ka iya. Malam Nuhu, mazauni na hayawa kullum yana nan Old Airport, Mabera Mujaya. Duk wanda ya shigo nan Old Airport of Road, wadda aka fi sani yanzu a Road, wadda Mabera Mujaya take ɗauki tsohon hilin jirgi. Idan ka zo ka tambaya, ka tsallako titi, ka tambaye wurin Akarami, insha Allah za a kawo ka. Kuma idan kana neman ka neme ni ta wannan nambobi da zan kira, ana nema na ta wannan lambobi: 08100022125, 08100022125. Akwai kuma 09131312155, 09131312155. Wa'annan lambobi idan ka neme ni ta hanyar su, bisa izinin Allah, Malam Nuhu, za ka same ni, kuma nan kai tsaye kana magana da Akarami, ba wani Akarami ba, insha Allah. Akwai tanade-tanade masu yawa waɗanda aka yi, waɗanda idan mutum ya zo yana da buƙata a gana da shi, za a gana da shi. Idan shawarwari ne kuma za a baka, idan za ka je wani wuri kuma za ka je. So Malam Nuhu, wannan magana da nake faɗa ma haka take, ba tare da ɓata lokaci ba. Wanda ke son ya jarabta ko ya ga mujarabin wannan kuma, hanya tana buɗe. Ga cututtukan da zaka ji baka san makarinsu ba, kowane iri ne, ka gwada ƙaho, kuma ka gwada ƙaho na zamani. Ka zo ka gwada, kuma zaka ga canji da yadda Allah. Kuma sunna ce, duk wanda ya san sunna, sunna ce ƙaho. Wanda ya san sunna, sunna ce ƙaho. Ka gwada yin ƙaho ga dukkanin maza, musamman ciwon kan da ya daɗe ana fama da shi, a gwada yin ƙaho, insha Allah za a dace, Malam Nuhu.
Bayani akan ƙaho kenan, hijama, wanda Akarami Babangida, shugaban cibiyar Akarami Islamic Medicine Store da ke shiyar Mabera Old Airport a jihar Sokoto, ya yi a tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa jagoran shirin nake muku fatan alkhairi.